أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya fara kaddara taruwar mu a wannan masallaci mai ɗimbin albarka, masallaci mai dogon tarihi, masallacin Juma'a na Miyatti da ke wannan gari na Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna. A wannan yini mai albarka na Juma'a, 5 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina muna shekara 1443, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2021. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi kyawawan ayyukanmu da ibadojinmu. Ba don bin umarni ba, na sami malamina a Sheikh Abdulkadir, shugaban kwamiti na masallatai gaba ɗaya da ke wannan gari mai albarka na Rigasa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya mana nasiha kuma ya ba da izini in ce wani abu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsawon rai, ya ƙara lafiya, ya ƙare ma rayuwa albarka. Saboda duk wannan karantarwa da za ga wasu matasa na yi a yanzu duka da shansu ne, aikin da suka gabatar ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita mana irinsu, domin yanzu dattawan sun tasan makarewa. In ka diba da kyau yanzu a garin Rigasa, dattawa da ke hidimta ma addini wanda suka taso kan wannan hanya ta ilmantarwa da karantarwa da tarbiyyantarwa da ma shugabanninmu gaba ɗaya, duka za ka ga rauni ta kama. Shi malam Allah ya mai jiki mai kyau, amma idan ka kalli shugaban majalisar malamai ta Igabi a Sheikh Musa Muhammad, na'ibi ne na Juma'a a wannan masallaci. In ka kalli limamin masallacin a Sheikh Umar Adam, idan ka kalli shugaban ƙungiya Alhaji Ahmad Duka, idan ka kalli sauran dattawan nan, kai da kanka zaka san cewa tafiya ta tafi. To amma sai dai ala ayati halin da sauran dattawanmu, mu ne musu fatan alkhairi da wannan rayuwa da Allah ya bayar, domin sun tsaya akan hidimta ma addini da kuma taimakawa addinin Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mana kyawawan ayyukanmu. Gashi muna cikin wannan yanayi na sanyi, alama ya fara kunno kai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da alkhairai da ke cikin wannan yanayi, ya kare mu daga kowanne irin sharri domin tsarkakan sunayensa. Alkhairan da wannan yanayi ke ɗauke da shi, Allah ka sada mu da shi. Sharrurruka da sauran masifofi da ke ciki, Allah ka kare mu da kariyarka domin tsarkakan sunayenka. Domin a irin wannan lokaci akan yawan samun tashin gobara, fitintunu na wuta. To ina fata ƴan uwa za mu yi hattara a kiyaye, sannan kuma mu haɗa da addu'o'i. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu da kariyarsa. Ubangiji muke roƙo ya sa mu ga wucewar wannan yanayi lafiya. Idan kuma rayuwar mu za ta ƙare a wannan season na sanyi kafin wani yanayin ya shiga na zafi, to muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu sa'ar tafiya, ya kuma kyautata ƙarshen mu, ya inganta bayan mu. A ƴan uwa musulmi, abin da nake so in ɗan jawo hankulan mu, abin da na samu malam yana karantar da mu. Kun ga Najeriya gaba ɗayanta ɗaki biyu ce, ɗakin kudanci da ɗakin arewanci, ɗakin kudu da ɗakin arewa. Najeriya ɗakuna biyu ne.
Sannan a kowane ɗaki akwai rumfa uku a cikin wannan ɗakin. Idan ka ɗauki kudancin Najeriya, za ka ga rumfa uku ce. Akwai South South. South South su ne ƙananan ƙabilun Najeriya waɗanda man fetur da ake tonowa yake yankinsu, wajen su Rivers da sauran makamantansu. Sannan akwai South East, su ne ɓangaren Inyamurai, jihohin Inyamurai. Akwai South West, jihohin Yarabawa. Waɗannan rumfuna guda uku su ne suka samar da ɗakin kudu. Mu kuma nan arewa, arewacin Najeriya, mu ma rumfa uku ce. A nan muna da North East. North East, arewa maso gabas, su ne wajen Borno, Yobe, Adamawa, Gombe, waɗannan jihohin. Sannan muna da North West, arewa maso yamma, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina. Waɗannan su ne misalai wasu daga cikin jihohinta. Sannan har yanzu muna da North Central, arewa ta tsakiya, Plateau, Niger da sauran waɗannan jihohi. To idan ka lura da kyau, abin da ya sa na buga wannan misali, a ɗakunan nan guda biyu na Najeriya a yanzu babu inda zaman lafiya da kwanciyar hankali yake 100% a Najeriya. Kusan zubar da jini na ɗan adam da kashe-kashe da fasadi, to ina iya cewa in ba da rahamar Ubangiji ba da ya rinjayi fushinsa da kuma irin waɗannan masallatai, ɗakunan Allah, da tsofaffin nan da ke tsakaninmu waɗanda Allah ke duba su masu rauni, da ƙanana-ƙananan yaran nan da ke tsakanin al'umma, da iyayenmu tsofaffi mata da ke daddagarawa suna gidaje. Na rantse muku da Allah, albarkacin kuma wasu dabbobi, wallahi tallahi da babu wani ɗan adam da zai zauna lafiya a Najeriya gaba ɗayanta. Saboda ɓarna da ake yi da fasadi da kashe-kashe da wuce iyaka. Kiran da nake mana, musamman mu arewa, Allah ya yi mana baiwa da littafin Alƙur'ani, Allah ya yi mana baiwa da ni'imar musulunci, Allah ya mana baiwa da ni'imar shugabanci. Wato idan ka kalli Najeriya kanta, arewa ita ce Najeriya. Domin ko da turawan mulkin mallaka suka shigo, wanda suka damƙa wa mulki suka yadda da su 100% su ne mutanen arewa. Mun sha faɗi, ko da Bature ya zo ya same mu da wayewarmu, bai samu mutanen arewacin Najeriya jahilai gidadawa ba. Muna da iliminmu na Alƙur'ani, muna da rubutunmu na ajabi. Ba iyayenmu da kakanninmu suna yawo tsirara ba ne a cikin koguna da duwatsu. Arnan kudanci ganye suka fara samun hikima su ɗaura su rufe al'aura. Amma ko da Bature ya zo ya samu arewacin Najeriya mace ma a gida takan yi saƙar gwado don rufe tsaraici. Muna da gine-ginenmu, muna da tsarinmu na gudanarwa na mulki, muna da tsari na yaƙe-yaƙe da kare kawukanmu. Kafin Bature ya zo ya samu mutanen arewa da ci gabansu. Ba wani abu ya mana wannan gata ba illa littafin Alƙur'ani. Amma bari in tambaye ku tsakaninku da Allah a yau, mu musulmin arewacin Najeriya, wannan Alƙur'anin da ya mana gata wanda shine ci gabanmu, in na tambaye mu tsakani da Allah, mun saki Alƙur'anin nan ko ba mu saki ba? Yanzu ka fara da a nan arewa, idan aka ce mutum yana neman Ƙur'ani sai a ce gabas. Nan ne ake da girkakkun alarammomi, abinda nake nufi gwanaye wajen karatun Alƙur'ani. Zaka iya zuwa tsangaya ƙwaya ɗaya tal, alaramman da ke jagorancinta ka samu almajiri 1000.
Ana darasu na Alƙur'ani dare da rana, a nemi Ƙur'ani hidima, ana karanta shi. Duk iyayenmu masu shekaru da yawa waɗanda suka fita neman karatu, neman Ƙur'ani, mafi yawa sun ɗaure akwatunsu da jakunkunansu sun je gabashin Najeriya, sun tsallaka, sun shiga wuri-wuri da yawa da neman Ƙur'ani. Wasu sun samu, wasu kuma sun samu bakin gwargwado da lada mai ɗimbin yawa da Allah ya ba su akan wannan aiki na abin nan ɗin Alƙur'ani. To barin tambaye ku, fitinan nan da aka kitsa mu arewa har yau muke a ciki, ta ina ta fara? Ta Borno, ta gabas ɗin aka faro ta. Duk waɗannan manya-manyan makarantu na Alƙur'ani wallahi an rusa su, an yanka wasu alarammomin, wasu na gudun hijira. Akwai ƙanin a Sheikh Rabiu Ali Muhammad Daura, Allah ya gafarta wa malam, Allah ya ji kanshi, aran Malam Yusuf, yanzu haka yana nan a Ɗanmani, tun da ya taso can yake zaune, yana da babbar tsangaya ta ba da darasin Alƙur'ani. Ya ce ‘yan uwan shi alarammomi makaranta Ƙur'ani masu karantar da Alƙur'ani mutum shida aka yanka. Allah ya taimake shi ya kuɓuta ya sha. Yanzu haka yana nan a Ɗanmani yana tsuguna, babu almajiran, an tarwatsa su. Wannan alkhairi na karatun Alƙur'ani an tsai da shi, kuma har yanzu yankin bai gama samun zaman lafiya ba, an dai samu sauƙi. Allah ya sauwaka.
A lissafin da aka yi.
Na'am.
An yi lissafi bayan abin ya ɗan dafa. An lissafa mutum 2,000 alarmomi ne zallan su waɗanda wanda aka harba.
Kaji lafawar abin da aka zo ana census, ana bincike, an bincika aƙalla an yanka alarammomi sun kai 2,000 waɗanda suka halaka, dukkan su makaranta Alƙur'ani. Ko wurin gaya muku, duk irin waɗannan malamai fa idan muka rasa su shikenan. Ba wai malanta tarin karatu ba ne, haƙuri, tarbiyya, mu'amala, tsoron Allah, wayannan abubuwan da kake kallo su ne. Ai yanzu ana karatun, zaka samu aran ma yanzu zai karanta ma Alƙur'ani da ƙira'o'in nan guda 10 mutawatira daga Annabi. Duk ƙira'ar da ka ɗauko zai canza ya ja ta ya karanta. Kuma billahi allazi in yana karatun Qur'ani duk hasada ka sai ka ce ya iya. Muryan ma zaka ji baka gajiya. Dattawan arziki, Allah ya ja kwana. Sai ka ji kai kanka baka gajiya, kai kanka. Amma bari in tambaye ku, ya albarkar karatun? Ka gwada su da waɗancan dattawa, ya kuke ga albarkar? Yana karatu amma kuma yadda ka san mu'amala da tarbiyya kai da zaka bi wannan alaramman ka bincika ta wurin iyayensa ma tukuna, iyayen da suka haifai, ka duba mu'amalar shi da su, sai ka zubar da hawaye. Balle ka diba ƴan uwan shi, balle ka diba al'ummar da yake rayuwa a cikin su, kuma makaranci ne. Kun ga yanzu dama Annabi ya ce a ƙarshen duniya za a yawaita makaranta amma babu aiki, an kwashe albarkar. Ga makaranta Allah ya ba mu, duk layin da ka biyo in ne ƙarya ɗaya ɗaya gida zaka tsallake ba zaka samu makarancin Qur'ani ba. Allah ya sauwaƙe hanyar, amma albarka. Amma da in ka zo unguwa guda zaka zaga ba zaka samu makaranci ba, unguwa guda. Alaramma a gari in ka zo duk yankin shi kaɗai ne. Kuma a da ko mai wa'azin turmi ya zo ya sa turmin shi ya zauna, aka tara mutane ya gaya musu kalma ɗaya, ba aya ba hadisi, ya kawo wani tarihi ya bige, na rantse da Allah duka yankin nan za su ɗauka, za a ga an natsu kuma an ɗau aiki da abin da ya faɗa, ba mai ƙara kuskurewa ya taka wannan abin. Amma yanzu malam masallatan mu ai karatu tsakanin magariba da isha'i, ka buɗe rediyon ka ji Allah ya ce, hanyoyin sadarwa ga sunan Allah ya hore, makarantu ga sunan, makarantar ga sunan, amma yau ka diba ka ga yaya muke ya aiki. Shi sa wannan masifar da kaga tana damun arewa, ina so in jawo hankulan mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba min gyara ba, in ba min gyara ba wannan masifar, in ba an gyara ba, Wallahi ina mai tabbatar muku sai dai mu ce Allah ya sauka kawai kawo, amma sai an gyara sannan a samu sauƙin waɗannan bala'o'i. Dole ne mu koma wa Allah, koma wannan ga Allah da kaji ana cewa mun bar Allah ne. Mun bar Allah. Shi yasa Allah ya jarrabe mu da irin waɗannan al'amura, ya jarrabe mu, kuma duk wanda za ku kawo bai isa ya gyara ba. Dama waye mai gyaran ba Allah ba ne? Duk wanda zai sa sabab ne kawai. Ya zama Allah ya taya mai, ya riƙa mai akai ga gaci. To in ba mu gyara ba, mun ga irin wahala da muke ciki. Yanzu ba nan abin ji ba, ƴan ƙananan yaran nan da ke tasowa su ne abin ji nan gaba. Yanzu littafin nan na Alƙur'ani an ƙaurace masa. Na rantse muku da Allah, wani rabon shi da ɗaukar Alƙur'ani ya karanta tun daga watan azumi ya wuce, ya kulle Ƙur'anin shi ya ɗaure. In kaga ya sake wayar Alƙur'ani sai Ramadana ya dawo. Yanzu Ramadana bai fota huɗu da ƴan uku da ƴan kwanaki ba. Muna Jumadal Ula, Jumadal Akhira, Rajab, Sha'aban, ba wata uku ba. Yanzu wannan yau muna biyar gashi, kaga ya zama bai fi wata uku da kwanaki ba. Dan wannan watan an fara fusgar shi. Yau mun cinye biyar a ciki an tafi. Kamar yau zai wuce, da ya wuce wata uku tsakaninka da Ramadan. Ana ce maka Jumadal Akhira ya fita, Rajab ya kama. To shikenan sai shirye-shiryen azumi. Azumin tsofaffi suke cewa ko sai Sha'aban sai Ramadan. Kamar jiya muka yi ban kwana da watan azumi, yau gashi ya dawo. An kaurace mu Alqur'ani. Ni da nake maganar nan in tambayi kaina, ka tambayi kanka ya dan uwa, yaushe rabbanka da ɗaukar Qur'ani ka karanta? Wanne tsari kai ma littafin Alqur'ani? So nawa kake sauka kana karanta shi?
Mun waye gari da wani limami.
Eh.
Liman da azumi an zo an taru ana ta jiran liman ya zo a ashar, sai a ga liman ba gashi ba, ashe yana can gurin kallon ƙwallo.
Subhanallahi.
Hafizin Alqur'ani, kar ka tsammani wai daga daga.
Amala Allah ya sauka.
Hafiz wallahi.
Kaji shi ke ba da tarawih a watan Ramadan fa, a watan Ramadan za a yi asham, ina liman shiru ana jira ina, ashe yana can gurin kallon ƙwallo.
Sai da aka za su kawo
Ya shiga gidan kallon ƙwallo, shi ma yana can da watan azumi fa, kuma zai zo ya ja ku gabe ya sallah. Yaya za a yi fushin Ubangiji ba zai sauka kan mutane ba?
Kun ba sau ɗaya ba su gane haka ba sai daga baya. Ƙanin ya kawo ƙara ya ce fa ga abin da yake faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Muka je muka laliba muka ce to a cire shi. Ka cire shi kawai.
Allah ya sauwaka. Algata malam, wai malam ya ce me yasa ba a ce ya daina ba? Ai wannan abu yayi muni malam. To abin da muke ta magana kenan, shi yasa ƴan uwa wannan karatun Qur'ani in kai kanka kaiwa, ko zai amfani wani ne? Ba zai je account din mahaifinka ba, ba zai je account din mahaifiyarka ba. Allah ba zai ɗau ladan ka ya ba wani ba. In dai ba kayi da niyyar su samu ba, kai zaka karu. Kuma dalilin halittar ka bautar Allah. Yau mu duba kawunan mu tsakaninmu da Alqur'ani. Kam nu'ti li kitabillahi fi al-yawmi min al-waqt, wa kam nu'ti lil qanawati al-fada'iyya wal internet wal hatif al-jawwal. Kam nu'ti li kitabillahi fi al-yawmi min al-waqt, wa kam na'ti lil aghani wal anashid wash-shi'r wal muhawarat. Kam nu'ti li kitabillahi fi al-yawmi min al-waqt, wa kam nu'ti lil akhbari wal ihdath wa qila wa qala. Kam nu'ti li kitabillahi fil yawmi min alwaqt, wa kam nu'ti lis-suhuf wal mujallat. Mu tambayi kanmu tsakaninmu da Allah a yini awa 24 me muka warewa Alqur'ani, sannan me muka warewa internet, alqada alfada'iyya, wannan da wayar hannu. Mu duba da kyau mu gani a yini waɗannan abubuwan suke cinye lokutanmu, musamman abin tausayi matasa mala, da su ne manyan gobe, su ne rijalu gadin. Yau in ka je kana dubawa malam, idan ka zo ka je ka kira yaro waya ta tarkice, ka nemo ɗan ƙaramin yaro a gidanka ka miƙa mai wayar, ka sha mamaki. Billahi allazi in ya tattaɓa ta yanzu zai maida ta saiti. Ƙaramin yaro, haka ne ko baka ba? Ƙaramin yaro malam, kullun hannunsu na kan waya. Fitintunin da ke cikin waya ba ƙarami ba ne. Mu lura da kyau don Allah yadda muka bai wayan wannan, me muka bai mu littafin Allah.
Me muka ware wa littafin Allah a kowace rana? Waƙoƙi, karatun jarida. Wani yana nan da mangwade ɗan gilas, kullun shi duk jaridar ta shigo sai ya karanta, idan ma ya mutu bai haƙura ba. Duk wata jarida da ka sani ya tara ta him. Kai ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Fira zaman dandali, majalisa, an ce ka ce, ko ba ka ba ne? Labarurruka waɗanda ba su da asali. Ina jan hankalinmu ƴan uwa mu dawo wa littafin nan na Allah mu kama shi don mu gama lafiya. Ƙauracewa Alƙur'ani ya tattara abubuwa daban-daban. Abu na farko, ƙaurace ma Alƙur'ani ya tattare rashin karanta shi, adamu qira'ati wastima'u ilayhi wal isga'u lah. Rashin karatun Alƙur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi. Domin imani da Alƙur'ani shine ka karanta shi kamar yadda Allah ya saukar da shi. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Allah ce waɗanda muka ba su littafi suna karanta shi gaskiyar karanta shi kamar yadda muka saukar, to su suka yi imani da shi. Su suka yi imani da shi, ulaika yu'minuna bihi. Don haka nan mu bincika a yau wurin karatun ma ya muke yi. Wallahi babu wani mutum wanda yake tsufa daga karatu, babu shi. An san shekaru na tafiya, dole komi in ka girma ana durƙusar da halitta. Allah ya ce wa man nu'amiruhu nunakisuhu fil khalq. Kana girma ne, halittar kana girma, tana nakasa, kana sauka, fahimtar kama ƙasa take, tunaninka ƙasa yake, komi ragewa yake yi, kana ƙara girma. Lallai akwai wannan. Lokacin ƙuruciyarka ka amfana, ka je majalisar annabi, dattawa ne ga sunan da su ake gwagwarmayar addini da karantarwa. Mu bincika mu gani ƴan uwa tsakaninmu da Allah, karatun Alƙur'ani yau ya miki? Mu tambayi kawunan mu, mun kaurace ko ba mu kaurace ba? Mun kaurace mu Alƙur'ani tsakani da Allah, mu tambayi kawunan mu. Kaɗan ne waɗanda Allah ya taimake su da wannan. Allah ya tsare mu. Sauraron Alƙur'ani ya zama shine abin jin mu, abin sauraron mu. Ya miki a yau? Yin shiru in ana karatun Alƙur'ani. Yau fa idan ana musurutu sai dai kai ka kashe Ƙur'ani, ba wai mutane su yi shiru ba. Wani ma faɗa zai kama maka, ya za ka zo ka sa Ƙur'ani ana hayaniya? To da kai da Ƙur'anin waye gaba? Kamata yin an ji Alƙur'ani a saurara ko kuwa a'a a kashe Ƙur'ani don kuna surutu? Ya waje ba a saurara. Dan Allah ya ce in an karanta Alƙur'ani fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In an karanta Alƙur'ani, Allah ya ce ku saurara, ku ji abin da ake karantawa kuma ku yi shiru ku samu natsuwa. Ko ba haka Allah ya ce ba? Barin tambaye mu dan Allah, a nan yanzu ka isa ka shiga kotu duk wautarka, wayar ka ɗin nan ma ta hannu ka bata a kunne, ka bari alƙali ya zauna wayar ka te ƙara, wayar ka ta yi ƙara ta yi tsiwa ka gani. Kuma yanzu in alƙali ya zauna akwai mai shiga kotu ya wani surutu? Wallahi kana shiga tsit, saboda alƙalin nan zai sa a ma wulaƙanci a duniya, ya sa a ma bulala kuma ya ce a rufe mutum, ko ba shi ba ne? To don Allah ƴan uwa, Alƙur'ani mai girma yana da haƙoƙi a kanmu, wanda wannan kaɗan ne daga ciki. Akwai tadabburi, adamu tadabbure wa tafahumi, rashin ƙoƙarin tunanin abin da muke karantawa da fahimtar ma'anonin Alƙur'anin. Shi yasa babban malami ya rubuta mana tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Mala ya zo ko? To ƴan uwa, lokaci yayi, lokacin kaɗan ne, sai dai muna roƙon Allah ya ƙare wa rayuwar mu albarka baki ɗaya. Waɗannan balawi Allah ya yi mana su, Allah kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, wannan tashin kayan masarufi Allah ka kawo mana iyaka. Mu koma ga Allah. Yanzu gashi suna so su ƙara man fetur ya kai 340. Yanzu aka ƙara man fetur ya kai wannan, ina za mu ji? Kalli halin da muke ciki yanzu fa. Yanzu muna zuwa, ɗan uwa ya ce yau buhun siminti ya kai 4,500. Komi sama yake, ba abin da ke yi ƙasa. Ka lura da kyau, a Najeriya kake rayuwa, kowa yana ɗanɗanawa. Ko kuɗin kake samu kana ji a jikinka. Abin da zaka siya da kaɗan yanzu babu dama. Haka ne ko ba haka ba?
Mu koma wa Allah ya ku ƴan uwa. Kashe-kashen nan yanzu nan Sakkwata fa mota aka samu da ƙananan yara da maza da mata aka cinna mata wuta. Haka suka ƙone kurmin bakikirin kamar ragu kasassun raguna, haka ake zaro yaro. Kana da imani ko baka yi kukan hawaye ba sai kai na zuci. Akwai bala'in da yafi wannan? Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana damuwar mu. Allah mun roƙe ka, waɗannan ƴan ta'adda Allah ka taɓa zukatansu, da masu ɗaure musu gindi da goya musu baya a wannan ta'addanci, Allah ka san su, Allah ka rusa su. Duk inda suke, in masu rabon shirya ne, Allah ka shiryar da su. Mu ma Allah ka ba mu ikon tuba daga zunubanmu da komawa zuwa gare ka da gyara munanan ɗabi'unmu da halayenmu. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka albarkaci rayuwarmu, ka taimake mu, ka taimaki addinin mu. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ja'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubarakan marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruman wala maqdhula, birahmatika ya arhamar rahimin ya aziz ya jabbar ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa barik wa an'im wa akrim wa tahannan ala hadha an-nabiyil karim wa ala ahlihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.